Wani mai yabo, shi ai ba za a ce ma kai tsaye yaban annabi yake ba, amma dai mu yanzu mun riga mun haɗa mun markaɗe da wanda ake yin yaban annabi kai tsaye da wanda ake yaban wani mutum, ba ma tantancewa. Kawai sai a ce bege, ai bege ne. Wai wannan ba normal waƙa ba ce wacce za a iya kallanta a matsayin waƙa mai wacce za a ɗau alhaki, bal kawai cewa ake bege ne. Kuma wallahi wani lokacin irin wannan begen, matsalar da take ciki babu a waƙar ɗan ƙwairo da tashata babu. Ina ga mana, wani yana yaban wani bawan Allah da ake kira Ahmad Yarwa. Ahmad Yarwa, a cikin manyan shehunan da ake da su a ɗariƙa akwai Ahmad Yarwa. Kun gane? Da ya masa waƙa sai ya ce, ya kai ɗan uwa, kai nazari cikin bashariyarka, kai nazari cikin bashariyarka. Kun gane? Sai ya ce Ahmadu ne yake tasrifinka. Wannan fa ana kiɗa, ana waƙa, ana gyaɗa kai. Kai nazari cikin bashariyarka, Ahmadu ne yake tasrifinka. Menene ma'anar tasrifi? Shi yake juya al'amuranka. In ka samu shi ne, in ka rasa shi ne, in ka yi cuta shi ne, in ka warke shi ne, in ka je shi ne, in ka dawo shi ne. Kun gane? Daga ƙarshe sai ya ce shi ke bamu tun ba mu furta ba. Ma'ana tun kafin ka ce kaza nake so, to shi ya san buƙatar taka kuma ya baka. Ya ce shi ke kai mutum ba mu motsa ba. Kun gane? Waɗannan irinsu ba su da adadi, ana nan ana jin su a gidajenmu, ba mu ko kula ba, mu gane cewa zagin Allah ake yi a ciki ba. To a taƙaice, wannan nau'in na kiɗe-kiɗe da wannan waƙoƙin da abin da ake faɗa a ciki yana daga cikin wasannin da suke jawo wa ɗan adam fihin Allah. A nan Imamul Baihaqi ya ce barin waɗannan abubuwan yana daga cikin shu'abul iman. Shine karatun ya zama to baka shagaltu da kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe ba, baka karkatar da zuciyarka wajensu ba. Akwai wanda sai ya ji su yake nutsuwa, babu imani a tare da shi kenan. Kun gane? In dai da gaske ne kai mumini ne, to yana daga cikin rassan imani ka nisanci kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe masu ɗaukar wa mutum hankali su raba zuciyarsa da ƙur'ani. Wannan kenan. Al-Imam Ibn Taymiyyah ya faɗa, yace ba a samun zuciya guda ɗaya tana son ƙur'ani kuma tana son waƙa. Ba a samu, ba zai yiwu ba. Zuciya ce guda ɗaya, kuma wannan zuciyar tana son ƙur'ani daidai da yadda take son waƙa. Kun gane? Da gaske ne kana son ƙur'ani, to sai an samu son kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe a cikin zuciyarka ya yi ƙaranci. Kana son kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe da gaske, to sai.